Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran yau Laraba daga Leadership Hausa, sunana Habiba Sandalimo. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa tana shirye-shiryen kwaso 'yan Najeriya da suka makale a ƙasashen Isra'ila da Iran. Wannan mataki na zuwa ne bayan barkewar sabon rikici tsakanin ƙasashen biyu. A wata sanarwa da mai magana da yawun ma'aikatar harkokin waje Kimiebi Ebienfa ya fitar a daren Talata, an bayyana cewa ofisoshin jakadancin Najeriya a Tel Aviv, Isra'ila da Tehran, Iran na ƙoƙarin tuntuɓar 'yan Najeriya domin tabbatar da dawowansu cikin aminci. An shawarci duk 'yan Najeriya da ke waɗannan ƙasashe da su kiyaye dokoki da matakan tsaro na cikin gida, tare da tuntuɓar ofishin jakadancin Najeriya mafi kusa domin yin rajista da samun ƙarin bayani. Ma'aikatar ta yaba da jajircewar ma'aikatan jakadancin Najeriya a ƙasashen biyu, tare da tabbatar da cewa gwamnati na ɗaukar matakan da suka dace domin kare lafiyar 'yan Najeriya a ƙasashen biyu.